Assalamu alaikum warahmatullahi. Masu saurari, za a sauraron karatun littafin na zaman Akhdari kenan, zama na farko, wanda Malam Aliyu Alƙadiri zai gabatarwa a zauren waye na udu ila sabili rabbika, wanda Ashabul Kahfi na sonar su ne suka ɗaunoyin kawo muku wannan karatu a ƙarƙashin jagorancin shugaban ta Malam Jamilu Muqaddam. Dan neman wannan karatuttuka sai a tuntuɓe mu akan shafinmu na YouTube channel mai suna Ashabul Kahfi na Solan Nijar. Da fatan za a yi sauraro lafiya. A karmakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa man walahu min as-sahabati wa tabi'in ila yawmiddin. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, yau za mu gabatar da wannan karatu na nazamu matan al-Akhdari a wannan majamu'a Udu ila sabili rabbika. Insha Allah, kamar da daman mun fara karatun littafin ta'alimi kuma mun yi darasi biyu. Daga cikin littattafai da ake gabatarwa a cikin wannan gida, dama na ƙudiri niyyar gabatar da littattafai guda biyu, musamman wannan littafi mai albarka nazamu matanul Akhdari da shi wancan na ta'alimi insha Allah. To da littafi na Akhdari, littafi ma'aruf sananne ga duk ɗan musulmi tun daga ɓangaren Larabawa da ɓangaren mu na baƙar fata. Lallai wanda littafi an san shi kuma ana addini da shi, littafi ne yardajje sananne wanda yana da sharhi da ake kiransa Halul Masail, kuma aka samu wani malami ya mai da shi waƙa, wanda wannan malami shine Abdullahi Ahmad bin Alhaji, wanda a Shinƙiɗi ne kuma tuwafiya ya mutu, ya yi wafatinsa a shekara ta 1207 ko da takwas. Shi kuma ainihin wanda ya rubuta littafin Akhadarin sunansa Abdurrahman bin Muhammad Sagir al-Ma'ruf bil Akhdari, wanda shi wani da ya mutu ne aw an haife shi a shekara ta 920, ya yi wafati a shekara ta 953, wanda muka duba za mu ga ya yi shekara 33 ne kawai a duniya, amma ya cika duniya da ilimi. Kar fannin lugha ta ji labari, ɗaliban lugha sun san wane ne Abdurrahman al-Akhdari. Idan aka buɗe wannan fage ba a magana. Duk wannan hidima ce a cikin shekara ainihin 33. Lallai za mu ga waɗannan su ne shekaru masu albarka waɗanda in ka bibiya tun daga yarintar dama ba da wasa aka ɗauko su ba. To alhamdulillah, insha Allah za mu shiga wannan littafi gadan-gadan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar a cikin wannan littafi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Muƙaddima ta mai littafin, ma'ana mawallafin littafin shi Abdullahi, yake cewa Abdul Ilahi Shinkiɗiyu yashtari bi ikidihil manzumi tibral akadari wa rubbama man qad darara hassana la'allani analul ajra waz-zina. Yace falhamdulillahi murabbil alamin thumma salatu wassalamu lil amin sayyiduna Muhammadin imami rusulina wal anbiyal kitani. To shi sai babi na aqida, yace al-aqida, al'aqidatu magana akan aqida.
Yace awwal wajibin ala man kullifa tashihu imanahu wa ya'rifa musliha fardul ayn kal ahkami للظهر والصلاة والصيام وواجب حفظ حدود الحي بالوقف عند أمره والنهي وأن يتوب قبل سقوط الله سبحانه عليه بالملاهي وشرطها الندم والنيات أن يكف بالإقلاع عن غير الحسن ولا يؤخر أو يقل حتى تعين هداية الله له فذاك من علامة الشقاء والخذلان ودمس قلبه عن الإيمان. To, za mu ji kana jin yadda baitukan suke. In kai ɗalibi ne na fiƙihu, lallai za ka gane cewa wannan karatun daga cikin Akhdari aka, Muktasar al-Akhdari aka fitar da shi. Musamman akwai inda aka zo ma dole mutum zai fahimta. Ya ce Abdul Ilahi, Abdul Ilahi ai Abdullahi, ya mai da shi haka ne da darurata shi'iriya, sai ce Abdullahi ai Abdul Ilahi, ma'anar shi Abdullahi Ashinjidiyu, wanda ake masa laƙabi da Ashinjidiyu. To shi wannan Abdullahi Shinjidiyu yashtari tibral Akhdari, shine yake siyan zibe na rubutun Akhdari bi iqdihil manzumi, da ƙullin nan nasa na waƙa, wannan ratayen na waƙa. Idan muka lura a nan wannan baitin, in muka mai da hankali za mu ga akwai wani abu a ciki da ya ce shi Abdul Ilahi Shinjidiyu shi ne fa'ili, ya ce ya ji tari, sai ka koma can ƙarshe, me ya tari ne? Tibiral Akhdari, ya siyi tibiral Akhdari. Me tibir? Kamar misali a ce irin gwalagwalan nan waɗanda suka, misali waɗanda suke ba a shirya su ba, ba a buga su ba, kuɗi na zinari wanda ba a buga shi ba, to zai siye su ba me bi iqidihil manzumi, da waƙarsa. Wannan rataye ne na waƙa. Ma'ana abin da yake nunawa a nan, shi ainihin akhadarin zube ne, rubutu ne wanda ba waƙa ba, shi ne tibral Akhdari. To don haka zai siye shi da iqidihi almanzumi, da ratayen nan nasa na waƙa, wanda waƙa zai yanzu zai mai da wancan zubin zuwa waƙa, shine ma'anar abin da yake nufi. Sai ce wa rubbaman qad diraran hassana, ya ce wa rubba, su da yawa za a iya samun man qad diraran, wanda daman su da yawa, rubba ma man qad diraran, su da yawa wanda yake da buƙatuwa zuwa ga a maida masa littafin waƙa, hassana, zai ga kyan wannan abun da aka yi na maida littafin waƙa. Shine wa rubbama man aqad Ɗiraran wanda dama shi yana da buƙatuwar a mai da masa littafin ya zama waƙa, hassana sai ya ga kyan hakan. Sai ce la'allani analul ajara wazina, mai yiwuwa ta dalilin mayar masa da shi waƙa ɗin da nai, za a iya samun masu son a mayar musu da shi waƙa dama. To ta dalilin da na mayar musu da waƙa da shi waƙa, la'allani ta yiwu ni analul ajara in samu lada, wazina da nauyi wajen awo a ranar alƙiyama. Alhamdulillahi murabbil alamin. Yace falhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah murabbil alamin, wanda yake mai renan talikai. Almurabbu ma'ana nan da yace murabbil alamin, ai mai renan talikai. Alhamdulillahi rabbil alamin ne. To lidalilati shi'riya darura kai ta waƙa sai mai da shi murabbil alamin, kuma shi ma na da ma'ana, kuma shi ne ma dai waccan ma'anar. Kuma salatu, sannan bayan godiya ga Allah wanda yake renan talikai, kuma salatu, sannan salati, wassalamu da aminci, lil amin, su ma su tabbata ga amintacce, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. To al'amin ɗin nan waye? Sai ƙara cewa sayyidina, shine shugabanmu, Muhammadin, wanda yake shine Muhammadu, wanda imami rasulina, shine shugaban manzanninmu, wal anbiyal kitamu, kuma alkitamu yake, wal anbiyal kitami kuma yake matikin annabawa, yake cikamakin annabawa. To anan wannan shine muqaddimar shi wancan Abdullahi, ma'ana wanda ya mai da littafin ainihin waƙa. Sai ya ce al'aqidatu, babi da zai magana a kan aƙida. Ya ce awwal wajibin alaman kullifa tashihuhu imanahu wa ya'rifa musliha fardil aini kal ahkami. Sai ce awwal wajibin, abin da yake wajibi, alaman kullifa, akan wanda aka kallafa masa, wanda yake mukallafi. Mukallafi kamar da muka sani a karatunmu na Halul Masail an yi ta'arifinsa, wanda lallai duk wanda ya bi karatunmu na Halul Masail ya san mun yi ta'arifin mukallaf, da ake cewa mukallaf, mun yi bayani cikakke, kuma na san da yawa daga cikin 'yan uwa da suke bin wannan littafi za su tuna. Domin a cikin sharhin wannan littafi na Akhdari, wanda sharhin asalin matanin wani mai suna Halul Masail yake cewa a cikin al-mukallifu, shi mukallafi, al-mukallafu mukallafi, yace huwa al-balighul aqilu alladhi balagathu da'awatu ad-din al-islami. Mutumin da da'awar addinin musulunci ta je masa, wannan shine baligi. Da zamana baligu, ya ce zamana baligi ne ba yaro ba, kuma aqilun mai hankali ba mahaukaci ba, kuma ya zamana nan ana magana ne da wanda ya san da addinin. Wanda bai san da addini ba yana can inda yake, ba a maganarsa, kuma ba a kallafa masa ba, domin me? Ba shi da labari. Wannan kenan. Wannan shine ce awwal wajibin alaman kullifa. Laka wannan mukhallafi wanda shine baligi aqili wanda da'awar musulunci ta zo masa, Awwal wajibin alaihi, farkon wajibi a kansa shi wannan wanda ya tattara waɗannan sifofin, tashihuhu imanahu, shine ya inganta imaninsa, wa ya arifa, ya san musliha fardil aini, abin da zai gyara farilla ta ainihi, ma'ana farillar da take ta kansa wacce wani ba zai ɗauke masa ba. Sai ka misali ce kal ahkami, kamar hukunce-hukunce liɗuhuri na tsarki, wasalati da sallah, wa siyami da azumi. Kun ji su ko? Waɗannan su ne dole mutum baligi ya san abin da zai gyara waɗannan. Yasa ya kawo shi da siga ta masdari, ya ce musliha fardil aini. Amma ba mu sani ba, in ban manta ba, a Akhdari ta tashihu imanahu, nan kuma sai ya ce ya san wa ya arifa musliha fardil aini, ya kawo shi da sigar masdari. To ta ce wa wajibun hibzu hududil hayyi bil waqti inda amrihi wan nahyi. Yace wa wajibun, yana daga wajibi akan baligi, hibzu hududil hayyi, iya kiyaye dokokin hayyi. Waye hayyi din? Shine alhayyul qayyum, Allah wanda yake rayayye. Wajibi ne akan baligi ya kiyaye hududil hayyi, iyakokin da Allah alhayyul qayyum rayayye ya iyakanci, inda ya ce ka tsaya ka tsaya, bil waqafi, ta inda in aka ce ka tsaya ka tsaya, inda amrihi, bil waqafi inda amrihi, ta yanda zai tsaya inda aka umarce shi, wannan hayy, da kuma inda aka hana shi ya hannu. Yace wa an ya tuba qabala suqudillahi subhanahu alaihi bil malahi, ai wa an ya tuba bil malahi, ya zamana ya tuba daga wasanni, abubuwan wasanni, qabala suqudillahi, kafin fushin Allah ya sauka gare shi, subhanahu alaihi, wanda to wa an ya tuba qabala suqudillahi alaihi, suqudillahi subhanahu alaihi, to ya tuba kafin suqudillahi alaihi, kafin fushin Allah a kansa, shi Allahn subhanahu, sarki ya tabbata gare shi, shine ya tuba bil malahi, daga wasanni da abubuwan wasa. Wa sharɗuha nadamu wan niyyatu an yakuffa wal iqla'u an ghairil hasan. Wa an to wa sharɗuha, sharaɗi daga cikin shuruɗu na tuba, annadamu, shi ne ka yi nadama, annadamu alama fata afsa abin da ya tsere masa. Kun ji akadarin ko? Wanda can inda yake cewa wa wajibun hifzu hududil hayy, in ba manta ba a cikin Akhdari ya ce faɗa cewa wajibu alaihi, ya kiya wajaba a gare sa ya kiya dokokin Ubangiji. To wannan magana ce ana nan kuma da yake cewa shuruɗin nadami, shuruɗan sharɗai na annadam, wa shuruɗuha, sharɗan tuba, ha addamiru ya'udu ila taubati, sharɗan tuba annadamu na farko dai kai nadamar abin da ka aikata, zamana in ka tuna ranka ya ringa ɓaci, kana baƙin cikin yama akai kai kaza. Wannan shine annadamu. Wannan yatu, sannan yayi niyya an ya kuffa, ya kame, wal iqla'u, da ciruwa, an gairil hasan, Daga duk wani abu da ba kyakkyawa ba, duk wani abu da ba kyakkyawa ba. Wala yu'akhir aw yaqul hatta ta in hidayatul ilahi hidayatul lahi lahu fazaka min alamati shiqa'i wal kizlani wa damsi qalbihi anil imani. Wala yu'akhir, kada ya jinkirta tuban, aw yaqul, ko kuma ya ce hatta ta in hidayatullahi, ya ce kai har sai shiriyar Allah ta kawo taimako, ta in ta zo ta kawo taimako, mana shi yana zaune har hatta ya hadini Allah kamar da yake a cikin ainihin littafin. To kada ya haka. Shi anan sai ya ce wala yu'akhir aw yaqul hatta ta in hidayatullahi, kada ya jinkirta tuba ko kuma ya ce a aishi har sai shiryar Allah ta kawo taimako, kada ya faɗi haka. Fa zaka, idan ya faɗi haka ya ce sai shi sai hatta ya hadini Allah, ko kuma ya faɗi cewa hatta ta in hidayatullahi har sai shiriyar Allah ta ka taimako, idan ya faɗi haka to fa zaka min alamati shaqa'i, wannan yana daga cikin alama ta rashin arziki, wal kizlani da taɓewa, wannan yana nuna cewa shi taɓaɓɓe ne. Wa ɗamsi qalbihi, wannan yana nuna cewa lallai zuciyarsa ɗamasa, su zuciyarsa ta rufe alal imani, daga barin imani, zamana lallai babu imani ainihin a zuciyarsa idan yayi haka. To alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina maulana Muhammadin. Wannan shine ƙarshen wannan darasi na farko a wannan littafi mai albarka, matanul na zama matanul Akhdari na wannan malami Abdullahi ɗan Sagir ne, a Abdullahi wancan kai Abdurrahmanu mai ainihin littafin shine Abdurrahmanu, shi kuma wannan Abdullahi Shinjidiyu a Shinkiɗi, mutumin Shanakiɗa, yana daga cikin Shanakiɗa. To alhamdulillah, insha Allah kuma wannan karatu zai kasance mustamiri ga duk waɗanda suka bibiye shi. Wassalatu wassalamu ala rasulillah.